سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci na Abubakar Siddiq, ina fara man da sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala madaukakin sarki, wanda ya kaddara sake saduwanmu a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan safiya ta Laraba, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya yi daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi riko da hannunmu, ya saita harsunanmu wajen faɗin abin da yake daidai. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu gudunmawa a cikin wannan al'amari. Ba za mu gushe ba muna mika godiya ga shugabanci na ƙungiyar Izala ta wannan gari, tare da shugabanci na wannan masallaci mai albarka na Abubakar Siddiq, a bisa dama da suke badawa a kowace shekara na watan Ramadan wajen gudanar da wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani ɓangaren mata. Wanda idan 'yan uwa za su iya tuna, wannan shine kusan karo na uku da wannan majalisi namu yake gudana a wannan majalisi, a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya sa kuma a mizani mu baki ɗaya. Iyaye da 'yan uwa da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa domin gudanar wannan majalisi, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi tarayya a cikin ladan baki ɗaya. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, yanayin tsari na wannan majalisi shine a koda yaushe mukan duba cikin surorin Alƙur'ani mai girma domin zakulo ɗaya daga cikin surori, musamman waɗanda suke da hukunce-hukunce wanda suka shafi al'amura da mu'amala na yau da kullum, ko kuma waɗanda suke da alaƙa da hukunce-hukuncen da suka shafi mata kai tsaye. Ba don ragowar surorin na cikin Alƙur'ani ba su da muhimmanci ko ba su da alaƙa da mu, sai dai a'a, mukan duba yanayin buƙatuwar mu zuwa al'amarin da surorin suka kunsa. Insha Allahu a wannan shekara surar da muke fatan mu ji abin da ta kunsa ita ce Suratul Isra. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sahale mana, ya yi riƙo da hannunmu, ya datar da mu wajen faɗin abin da yake daidai. ‘Yan uwa, kamar yadda yake al'ada na kullum muka zo kafin gabanin shiga cikin kowace sura, mukan ɗan yi bayanai muhimmai da suke da alaƙa da wannan surar. Ba don komai ba sai don ya zama mana mabuɗi na sanin ita kanta wannan surar mai ta ƙunsa, domin mu sami mai shauƙi na sauraron abin da wannan sura take tattare da shi. Na farko, mun sani cewa ita wannan sura kamar yadda takenta yake ita ce Suratul Isra, wanda duk wanda ya buɗe Alƙur'ani zai ga hakan ne yake a rubuce, Suratul Isra. An kira wannan sura da Suratul Isra domin Allah subhanahu wata'ala ya buɗe bayani da al'amarin da ya shafi Isra'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan shine tafiya da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare daga masallacin harami zuwa masallaci na Qudus. Haka nan ‘yan uwa, wannan sura akwai sunaye da aka ambace ta da su musamman daga bakunan sahabbai, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su. Daga cikin wayannan sunaye ana kiranta da Suratu Bani Isra'il. Wannan ya tabbata kamar yanzu zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da sauran sahabbai. Haka nan wannan sura akan mata take da Suratu Subhana, kamar yadda ya zo a farkon me? A farkon ita wannan sura. Allah subhanahu wata'ala ya fara da tsarkake mai kansa.
Bayan nan wannan sura an saukar da ita ne a garin Makka, ko kuma ce sura ce makiyya, kamar yanda malaman Alƙur'ani ko makaranta Alƙur'ani suke surori take. Misali, in aka ce sura makiyya, ita ce surar da aka sauka a ina? A Makka. In aka ce madaniya, ita ce surar da aka sauka a ina? A Madina. To wannan sura sura ce makiyya, illa iyaka an samu wasu daga cikin malamai wanda suke ganin cewa akwai wasu ayoyi daga cikin wannan sura waɗanda su kuma ana irga su a cikin surori na madaniya. Amma duk da haka wasu daga ciki suna ganin cewa su wa'annan ayoyin su ma surori ne, su ma ayoyi ne makiyya, saboda haka suna irga ta a cikin mai sura ta makiyya kai tsaye. Hakanan in muka kalli yanayin jerantuwar ita wannan sura, in muka ɗauko tun daga suratul Fatiha, ita ce sura ta 50 a mataki na jerin tartibin Alƙur'ani, wanda wannan sura an saukar da ita bayan suratul Qasas kafin saukar suratul mai Yunus. Sannan wannan sura a mataki na adadin ayoyinta, malamai sun yi magana akan cewa wasu suna ganin aya ta 111 ne, wasu suna ganin aya 110 ce, kamar yadda lissafin maka masana Alƙur'ani ya zo. Sannan bayan nan wannan sura akwai al'amari da ya shafi na falalatta. Duba da kowace sura cikin Alƙur'ani babu sura da za mu ce ba ta da falala. To sai dai har kullum akan samu wata surori wanda zaka ga an samu mai nassoshi da suke nuna irin falala da suka kunsa. Kamar in muka bambanta ba, akwai kamar suratul Baqara, ya tabbata cewa tana da me, tana da falala ta musamman, kamar ayoyin farko na suratul Kahfi da sauransu. To ita ma wannan sura, suratul Isra, daga cikin abin da ya zo na magana akan falalatta akwai hadisi na Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, tana cewa kana sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance la yanamu ala firashihi, baya kwanciya a mashimfiɗinsa, hatta ya qara bani Isra'il, har sai ya karanta suratu bani Isra'il wa Zumar da suratu Zumar. Haka nan na daga cikin abin da yake nuni na falalar wannan sura shine akwai hadisi na Abdullahi da Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa wannan sura ta Bani Isra'il, yake cewa Bani Isra'il wal Kahf wa Maryam, suratu Bani Isra'il da suratu Kahf da suratu Maryam, innahunna min al-ittaqil uwal, sun kasance suna daga cikin farko farkon abin da aka saukar daga Alqur'ani. Da Mas'ud yana nuna ko wa'annan hadisai na farko, hadisin na Aisha da hadisin Abdullahi da Mas'ud, suna nuni akan falala na ita wannan sura. Har ila yau ita wannan sura akwai babban makasudi ko jigo da take magana akan shi, kamar kowace sura ne cikin surorin Alƙur'ani. Ita wannan sura babban jigo nata shine kamar yadda yake sha'ani na surori na Makkiya, galibin su suka fita sun fi tattauna akan al'amarin da ya shafi ayoyi ko abubuwan da suka shafi aqida. To lalle wannan sura tana magana akan al'amarin abin da ya shafi usul na addini, shi aqida da kadaita Allah da al'amarin manzanci da kuma al'amari na mai tashi bayan alkiyama, ranar alkiyama. Sai dai a gefe guda babban abin da wannan aya take nuni akan shi, duk da waccan shine abin take tabbatarwa, shine akwai nuni akan tabbaci na al'amari na Isra'i da Mi'raji, wanda wannan al'amari na Isra'i da Mi'raji kai tsaye yana nuni a bisa karamci na Allah madaukakin sarki gaba ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake ƙara tabbatar da mai haƙiƙanin gaskata al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kusan shine a taƙaice jigo na ita wannan sura mai albarka. Sai dai a gefe guda akwai wasu saƙonni da sura take tafe da su, waɗanda kusan muka kalla za mu ga a gurguje su ne suka dunkule a cikin ayoyi, ko su ne suka zo a cikin ayoyin da suka zo a cikin mai wannan sura mai albarka. Abu na farko cikin abubuwan da wannan sura take nuni a kansu, akwai tabbatar da ita wannan shi wannan al'amari na Isra'i da Mi'raji, wanda har ila yau akwai mutanen da suke kokonto akan haƙiƙanin gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan al'amari na Isra'i da Mi'raji.
To lalle wannan sura ta ƙara tabbatar mana da cewa wannan al'amari ya faru, kuma hakan yana nuni ko yana bayyana haƙiƙanin al'amari nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskata al'amarinsa. Sannan wannan sura tana nuni a bisa kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da tsarkake shi da dukkanin wani abu da yake tawaya ko dangi na tawaya. Domin muka kalli a ta ayar da aka fara buɗe wannan sura da ita, aya ce ta tsarkake Allah subhanahu wata'ala, inda Allah madauki sai ke cewa subhanallazi asra bi abdi. Tsarki ya tabbata, kenan an tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma za mu ga akwai ayoyi da dama a cikin wannan sura waɗanda suka maimaitu, wanda suke nuna mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan al'amari na ni'ima da yi wa bayinsa. Haka nan wannan sura ta yi bayani game da abin da ake nufi da haƙiƙanin tauhidi. Haƙiƙanin tauhidi ga bawa shine ya zama to me ya kaɗaita Allah subhanahu wataala a wajen bauta. Domin misali duk abin da yake misali in ka yarda cewa Allah shi yake halitta, ka yarda cewa Allah shi yake kaza, har yanzu me wannan tauhidin naka daman kafirai ma suna itikadin shi, amma tauhidi na haƙiƙani shine tauhidin da zaka yarda cewa Allah shi kaɗai ne wanda yake ake bauta bai da abokin tarayya. To lallai wannan sura tana nuni akan wannan al'amari. Haka nan wannan sura tana bayani akan wata ƙa'ida ta mai muhimmanci a cikin al'amarin mai addini, ita ce ƙa'ida ta duk wanda ya aikata kyakkyawa za a saka mai da kyakkyawa. Shine akwai lada, akwai mai, akwai zunubi. Wanda ya bi Allah ya mai da'a zai samu mai lada akan wannan, wanda ya kuskure kuma zai samu mai zunubi akan haka. Da a ce mutum zai aikata aikin alkhairi ya kuma shiryu, to wannan abin da ya aikata ya sani cewa ya aikata shi ne wa kansa, domin shi zai ga sakamakon wani al'amari. Haka nan akasin sawa shine idan mutum ya aikata mummuna, sakamakon zai ga me, zai gan shi a kansa. Domin Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura ya tabbatar mana cewa me wani baya ɗaukan me laifin wani. Wala tazir waziratun wizra ukhra. Ko ya kuke da mutum ka aikata kai ka aikata, Allah ba zai kama wani akan haƙƙin wani ba. Haka nan ƴan uwa, daga cikin abin da wannan sura take mana nuni akan shi, akwai magana akan wata ƙa'ida muhimma, shine ƙa'ida ta Allah subhanahu wata'ala yana yi wa bayinsa hisabi. To amma Allah subhanahu wata'ala yana yi wa bayinsa hisabi a bisa me cewa Allah ba zai azabtar da bayinsa ba face sai ya aiko musu manzanni waɗanda suka nuna musu al'amarin addini, kuma suka nuna musu haƙiƙanin shiriya. Wannan idan aka turo musu suka bijire suka kafa shi, to sai Allah sai azabtar da su akan wannan. Kamar yadda Allah ke faɗa cikin wannan sura, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Haka nan a wannan sura za mu ga tana mana nuni akan cewa lallai dukkanin mallaka al'amari yana gurin Allah ne shi shi kadai. Babu wani wanda yake mallakan wani al'amari cikin duk abin da yake, sawa'un na amfani ne ko na akasin haka. Ba wanda zai amfanar da kai sai Allah, ba kuma wanda zai cutar da kai sai bisa yarjewa ta Allah subhanahu wataala. A cikin wannan sura za mu ga yadda ta yi bayani game da wasu ladduba na zamantakewa da wasu halaye waɗanda suke maɗaukaka, wanda za mu ga shari'a ta kwaɗaitar da mu akan bin waɗannan halaye ko tafarki na wannan halaye waɗanda suke masu kyau, tare da mai ƙoƙarin siffanta da waɗannan ɗabi'u, ba don komai ba domin a samu mai wata al'umma wacce take abin kwatance ko abin nuni. Wanda waɗannan ayoyi sun fara tun daga kan aya da Allah yake cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, aka yi magana akan wajibcin bin iyaye da sauransu da kadaita Allah. Haka nan ƴan uwa, wannan sura ta tabbatar da mu'jiza ta Alƙur'ani mai girma, kuma tabbas ta nuna cewa Alƙur'ani shi daga wa yake? Daga Allah madaukakin sarki, kuma mu'jiza ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarshe wannan sura ta ƙare da bayani na tsarkake Allah Maɗaukakin sarki ga dukkanin abin da yake mai cewa Allah subhanahu wataala an tsarkake shi daga mallakar ɗa. Subhanallazi lam yattakhidh walada, bai riki me ba, Allah bai riki, tsarkaka daga mai rukun ɗa, Allah ba shi da ɗa. Kamar yadda wasu aƙidu suke mai ikirari cewa Allah yana da ɗa. Allah ya tsarkake wannan aya, wannan sura ta tabbatar man da irin da tsarkakar da Allah subhanahu wataala yake daga al'amarin mai mallakar ɗa.
Kuma nan walam yakul lahu sharik, haka nan Allah ba shi da abokin tarayya, ba shi da mataimaki. Huwal wahid ahad, shi shi kadai ne wanda babu mai la yusharikuhu ahad, babu wanda yake tarayya da shi a cikin al'amuransa, walau al'amuran halitta, walau al'amura na kaddarawa da sauransu. A taƙaice ‘yan uwa, muka ga irin saƙon da wannan sura ta ƙunsa, mun sani cewa ishe ba ƙaramin al'amari ne yake tattare da wannan sura ba. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya sanya abin da za mu ji cikin wannan sura, Allah Ubangiji ya sa mana albarka a ciki, Allah Ubangiji ya amfane mu da shi duniya da lahira. Insha Allah, mu duba da yanayin lokaci, yanzu zan mika wannan malama, insha Allah za ta karanta mana ayar farko ta cikin wannan sura mai albarka. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ya saka da alkhairi. Lallai kamar yadda muka ji cikin saƙonni da wannan sura take ɗauke da shi, shine akwai al'amari na tsarkakar Allah subhanahu wata'ala, wanda kusan shine da wannan al'amari Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura mai albarka. Yanda Allah madaukakin sarki yake cewa subhanallazi asra bi abdi, lallai tsarki ya tabbata gawa allazi asra bi abdihi, wannan tsarki ya tabbata ga wanda yayi tafiya Isra'i, yayi tafiya cikin dare ko a wani ɓangare na dare, bi abdihi, da bawansa, min almasjid alharam, tun daga masallaci mai alfarma, ila almasjid alaqsa, zuwa masallaci mai nisa, shine masallacin Qudus, alladhi barakna haula, wanda wannan masallaci aka kewaye ko kuma aka sanya mai kewayensa, aka azurta, aka kewaye shi da mai abubuwa na albarka. Linuriyahu min ayatina, ba dan komai ba sai dan a nuna mishi na daga ayoyin Allah madaukakin sarki. Innahu huwa samiul basir, lallai Allah madaukakin sarki ya kasance sami'un ne, mai ji ne, basirun ne, kuma mai gani ne daga duk al'amuran da suke faruwa. ‘Yan uwa, wannan aya ita ce aya ta farko a cikin wannan sura ta Al-Isra, wanda muka ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa subhanallah, subhana. Wannan kalma ta subhana kalma ce da Allah madaukakin sarki ya tsarkake kansa, ya nuna girmansa da ƙudurarsa da buwayarsa akan ƙudurta al'amura, domin shi ya tsarkaka daga dukkanin wani abu na nau'i na me na tawaya ko na ƙaso. Sai Allah madaukakin sarki cewa allazi asra bi abdihi, shine Muhammad, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sarki ya tabbata ga wanda yayi tafiya da bawansa, bawan nan nasa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lailan, wannan tafiya kuma ta kasance a wani yanki na me na dare. Malamai suka ce kalmar Isra kalma ce da take nuni akan me cewa ana nufin me tafiya cikin me cikin dare, shine al-Isra, wanda wannan al'amari yana daga cikin mu'ujiza mai girma ta al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura ya tabbatar mana da afkuwa na wannan al'amari na Isra'i, wanda za mu ji cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa da suka yi bayani game da ita wannan tafiya ta Isra'i. A tattare da ita kuma akwai mi'raji, shine hawa da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga saman, daga duniya zuwa me sama. Allah madaukakin sarki yake cewa ilal masjidil aqsa, daga wannan masallaci na harami aka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa masallaci mai nisa, shine masallacin Qudus. Masallacin Qudus masallaci ne da har yanzu dai duk wani musulmi Ya san in aka ce masallacin Qudus, ya san masallacin da ake nufi, shine masallacin da yake can ƙasar Falastin, wanda har a yanzu musulman da suke tattara a wannan guri suna karɓan mai nau'ika na azaba daga Yahudawa. Wannan tarihi ne mai girma wanda sau da yawa aka zo magana akan ayoyi na abin da ya shafi Banu Isra'il, zaka ga malaman tafsiri sukan yi bayanai sosai akan al'amarin wannan sha'ani na masallacin Qudus. Sannan Allah madaukakin sarki ke cewa allazi barakna haula, shi wannan masallaci wanda shi masallacin Qudus din kenan, wanda aka kewaye shi da me abubuwa na albarka, shine ta hanyar akwai kayan ita ƴaƴan itatuwa da shukoki. Sannan ya kasance matattara ce ta annabawan Allah madaukakin sarki, domin mafiya yawancinsu wanda muka zo kan hadisi na Isra'i za mu ji lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan guri har sai da ya yi musu sallah gaba ɗaya, ija limanci, ya ja annabawan Allah limanci a wannan masallaci. Haka nan mazauna ce kuma buga ce ta mala'ikun Allah madaukakin sarki. To lalle wannan guri ne da aka kewaye shi da albarka. Allah yake cewa linuriyahu min ayatina, ba dan komai sai dan ame a nuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'amura na abin da ya shafi abubuwa na al'ajabi. Kuma tabbas a cikin wannan tafiya ta Isra'i da Miraji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga al'amura na al'ajabi, kama daga yanda aka yi tafiya ‘yar ƙanƙanuwa, tafiyar da ake yin ta a abin da yake kwana 40 daga masallacin harami zuwa masallacin Kudus, amma shi a daren ma ba gaba ɗaya ba, a wani yanki na dare aka tafiyar da shi. Wannan shine mafi girman abin mai al'ajabi. To bayan nan irin yanda mala'ika Jibril ya zo ya shigo cikin ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauke shi, isa shi a wata dabba, suka tafi, aka kai shi ije yayi sallah da annabawa, bayan yayi sallah aka tafi da shi. Akwai dai abubuwa na al'ajabi. Sannan a can ya ga annabawan Allah madaukakin sarki, a duk kowace sama aka buɗe akwai annabin da suke gani su yi magana da shi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu a wannan tafiya ya ga me? Ya ga aljanna, ya ga wuta, ya ga Sidratul Muntaha. Haka nan ya ga da sauran abubuwa na al'ajabi da hadisai suka tabbatar da al'amari na wannan tafiya ta Isra'i da Mi'raji. To lallai ishe Allah subhanahu wataala yana cewa linuriyahu min ayatina, domin mu nuna mishi ne abubuwa na al'ajabi daga cikin ayoyinmu. Sai Allah madaukakin sarki ya rufe wannan aya da cewa innahu huwa sami'ul basir. Lallai Allah madaukakin sarki ya kasance sami'un ne, yana ji cikin duk abubuwan da mushrikai suke faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙaryatawa. Sun ce shi maƙaryaci ne, sun ce shi kaza, sun ce shi kaza. Lallai Allah mai jin wannan al'amari ne da suke faɗa, da kuma waɗanda suke inkarin ayoyin Allah madaukakin sarki. Sannan basirun, mai gani ne cikin abubuwan da suke aikatawa. Daga cikin abubuwan da suke aikatawa akwai shi ma inkari nawa ayoyin Allah madaukakin sarki. Sannan haka nan Allah madaukakin sarki mai ji ne game da abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi yake ƙoƙarin faɗa musu na gaskiya. Haka nan mai gani ne cikin al'amuran da manzo sallallahu alaihi yake aikatawa. Wannan dalili yasa Allah madaukakin sarki sai ya mishi ni'ima da wannan al'amari na Isra'i ko, wanda wannan al'amari ya hada da me haɗuwarsa da annabawan Allah madaukakin sarki, tafiya da aka yi da shi zuwa sama, sannan ganin abubuwa na al'ajabi, da kuma kasancewar yayi munajati, gana wanda ya yi da wa ubangijinsa. Duka wannan ni'ima ce da Allah madaukakin sarki ya karrama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƴan uwa, a game da wannan al'amari na Isra'i da Mi'raji akwai hadisai masu tarin yawa wa'anda suka zazzo, wasunsu sun tsawaita, wasunsu sun takaita, wasunsu da sauran abubuwa da dama. To amma daga ciki akwai wannan hadisi da za mu karanta a gurguje. Na farko, tun daga farkon shi kanshi hadisin akwai ruwaya da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kwance a ɗakin ‘yar uwarsa Ummu Hani. Cikin dare mala'ika Jibril ya zo ya keto ta saman ɗakin, ya zo ya shiga ya ɗauko shi ya kawo shi ina masallacin harami, shine masallacin Makka. Da ya kawo shi wannan masallaci ya tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wanke mishi shi, ya cika shi da imani da hikima. Daga nan kuma sai aka ɗauke shi akan wata dabba. Wannan dabbar Ita dai wannan dabbar ba jaki bace, ba kuma doki bace, mun gane, ana ce mata buraka. Da aka ɗauke shi a wannan dabba, bayan an mai wancan aiki na wanke ƙirjin shi da aka yi, sai aka ɗora shi akan wannan dabbar, sai suka tafi har sai da suka kai ina masallacin Qudus. A lokacin da suka isa masallacin Qudus, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka sauka, ya kama wannan dabbar da ya zo da ita ko aba hawarsa, ya ɗaure ta a gurin da annabawa suke ɗaure abubuwan hawansu. Sannan maza sai yake cewa sun madakaltu fa sallaitu fihi raka'ataini, sannan na shiga a cikin masallacin Qudus na yi sallah raka'a biyu. Bayan haka ce sannan sai na me, sai na fito. Faja'ani Jibril, sai mala'ika Jibril ya zo manzo Allah sallallahu da wasu ƙwarya guda biyu. Ɗaya ƙwaryar an zuba me da giya a ciki, ɗaya kuma ƙwaryar me an zuba madara a ciki. Sai aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zaɓi ƙwaryar da aka zuba me wannan madara a ciki. Sai mala'ika Jibril yake cewa asabtal fitra, lallai hakan da kai ka dace da me abin da yake fitra. Kenan manzo sallallahu sai ya dace da abin da yake shine daman daidai, shine ya zaɓi madara akan me, akan giya. Bayan nan sai yake cewa sai aka tafi da shi zuwa me, zuwa mi'raji, shine aka hau sama da shi ko. Bayan sun hau sama, ice sai suka fara suna zuwa, mala'ika Jibril sai ya buga, sai ya nemi izini, sai ake tambayar sa wane ne, ya ce shine Jibril. Sai yake cewa, ake tambayar shi kai da waye, yake cewa yana tare da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka tambaye shi to shin an aika masa wannan? A wata ruwaya kenan, a wata ruwaya kuma ba a kawo hakan, dindina ce ruwayoyi ne mabambanta. An aika masa ne, ya ce an aika masa. Sai aka buɗe musu, ice muna shiga, fa'iza bi abana Adam ko, sai ga mun haɗu da annabi Adam, sai ya mana maraba kuma ya mana addu'a ta alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya akan kawo abin da annabi Adam din ya gaya mishi, yake ce mishi madalla da ɗa na gari ko, saboda annabi Adam shine baban kowa, annabi Adam shine baban kowa kuma annabi na gari. Bayan nan ya ce sannan muka tafi zuwa sama ta biyu. Bayan mun je sama ta biyu, shi ma abin da ya faru ya faru. Yace sai muka haɗu da ibnai kala, muka haɗu da wasu cikin annabawan Allah waɗanda suke ƴaƴan ya da ƙanwa ne, domin kala a larabci ita ce ƴar uwa uwa ko ya ko ƙanwa. To su waɗannan annabawan ƴaƴan ya da ƙanwa ne ta ɓangaren uwa, shine annabi Yahya da annabi Isa. Yace bayan na gansu su ma suka mun maraba, suka faɗa, suka mun addu'a ta alkhairi. Sannan muka tafi sama ta uku. Bayan mun je sama ta uku, shi ma aka buɗe, abin da ya faru ya faru, aka buɗe mana wannan saman. Muna shiga sai muka haɗu da wa? Sai muka haɗu da Annabi Yusuf a sama ta nawa? A sama ta uku. Yace sai muka haɗu da Annabi Yusuf, ya ce haƙiƙa an ba shi rabin kyau, inda kyawu na halitta ne an ba wa Annabi Yusuf rabin kyau, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ruwaya. Yace bayan nan shi ma ya muka yi, ya mana fatan alkhairi, ya mana addu'a ta alkhairi. Yace sannan muka tafi zuwa sama ta nawa? Sama ta huɗu. Ita ma aka buɗe mana, ita ma muka ci karo da annabin Allah, bawan Allah, annabi Idris alaihi salam, shi ma ya mana fatan alkhairi, ya mana addu'a ta alkhairi. Bayan nan sai muka tafi zuwa sama ta biyar, wadda a nan ne shi kuma muka riske annabin Allah, annabi Harun, ɗan uwan annabi Musa alaihi salam. Yace shi ma ya mana fata na alkhairi, ya mana me addu'a ta alkhairi. Yace bayan nan kuma sai muka tafi zuwa sama ta shida. A sama ta shida a nan ne muka haɗu da wa? Da annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam. Shi ma ya mana marhaba, ya mana maraba, sannan ya mana fatan me alkhairi. Yace sannan sai muka tafi sama ta bakwai. A sama ta bakwai a nan ne muka haɗu da wa? Annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam. Yace mun same shi a jingine a wani gida da ake kira shi da Baitul Ma'mur. Yana zaune yana jingine da wannan gida na Baitul Ma'mur. Wannan gida maza Allah sassan ke cewa shi wani gida ne da a kullum mala'iku 70,000 ne suke shiga wannan gidan. In suka shiga suna bautar Allah ne, za su fito, wasu ma 70,000 ɗin su shiga, kuma duk wanda suka shiga suka fito ba su ƙara koma ba har abada. Lalle akwai ƙudurar Allah cikin wannan al'amari. Kullum mala'ika 70,000 yake shiga wannan gida na Baitul Ma'mur, za su yi bautar Allah su fito, in suka fito ba su ƙara koma ba har abada. Wasu ne za su shiga, haka kullum ake. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san rundunar Allah sai shi shi kadai. Bayan nan yake cewa sannan muka tafi zuwa Sidratul Muntaha.
Mun gane wanda ake kiranta da me Magaryar Tukewa ko? Daga nan kuma shi da ma aikin mala'ika Jibril ya kare sema tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ubangijinsa. Ice wannan bishiya ta Sidratul Muntaha, ice ita ma akwai abun al'ajabi a tare da ita. Ice ganyayyakinta kai ka ce kunnuwa ne na giwaye. Sannan yake cewa idan al'amarin Allah ya rufe wannan bishiyar sai kaga ta canja, kai ba za ka iya tantance kalan yanayin kyan da take da ita ba. Ice wannan bishiya babu wani cikin halittar Allah madaukakin sarki da zai iya siffanta mata kyan, zai iya siffanta maka kyan da wannan bishiya take da ita. Ice to a nan ne qala fa auha Allahu ilayya ma auha. To a nan ne sai Allah ya mun wahayi da abin da ya mun wahayi. Wa farada alayya fi kulli yawmin wa layla 50 sala. Sai aka faranta mun a kowane dare da yini sai mutane na da ni da mutane na sai mun yi sallah 50. A farkon al'amari kenan a wannan tafiya ta mi'raji ana aka karɓo me salloli da aka farlanta mana. Yake cewa bayan na karɓo sai na taho har sai da na jingina, har sai da na dangane da Annabi Musa, shine sama ta nawa? Ta shida ko? Yace a nan ne Annabi Musa yake tambaya ta da me aka yi ma umarni ko da me aka yi al'umma ka umarni. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa an mun umarni ko an wa al'umma ta umarni da salloli guda 50 a kowanne dare da yini. A wata ruwa aka ce sai Annabi Musa sai yake ce mishi ka koma gurin Ubangijinka. Yace lallai ni na jarabtu da mutanen Banu Isra'il, na kuma san su suwaye. Yace mutanenka suna da rauni, ba za su iya sallah 50 a ranar ba, ka koma ka nemi sauƙi gurin Ubangijinka. A wata ruwa aka ce manzo sallam sai ya waiga ya kalli mala'ika Jibril, alama yana neman shawara, sai ce babu damuwa, za su iya komawa. A wata ruwa kuma ba a kawo ba. Manzo Allah sallallahu yake cewa muka ƙara na hau na koma gurin Allah madaukakin sarki, na kuma nemo sassauci, aka ce to an kuma rage 5. Ta tashi daga 50 ta koma 40 da nawa? Da 5. Manzo Allah sallallahu ya ce na kuma dawowa, na kuma haɗuwa da Annabi Musa inda yake, ya kuma tambaya ta, nace an rage min 5. Ice ka koma, mutanen ka ba za su iya ba. Ice ba mu gushe ba muna haka har sai da na koma gurin Allah madaukakin sarki, aka mai min da ita guda 5. Ice Allah madaukakin sarki ya mai da ita guda nawa? 5. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa lallai ka sani ya kai Muhammad, wannan salloli ga sunan guda 5, amma ni a gurina bana canja wani al'amari. Sallah 5 ce, amma duk wanda ya yi 5 ɗin nan yana da ladan sallah 50. A kowace sallah idan ɗan adam yayi, musulmi yayi, yana da ladan sallah 10. Sallah kowace sallah guda 5 ɗin nan kenan al'amarin Allah baya canjawa. Wannan duka rahama ce ta Allah ga madaukakin sarki ga mu mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuma sakkowa gurin Annabi Musa, ya kuma tambaya shi ya kuka da ubangijin ka? Yace a yanzu dai an maida ita guda 5. Annabi Musa ya ƙara cewa da maza sallam mutanen ka ba za su iya ba, ka koma gurin Ubangijinka ka nemi me? Ka nemi sassauci. Ice ban gushe ba na kasance in koma da gurin Annabi Musa in je gurin Ubangiji na har a wannan karan. Ice da Annabi Musa shi dai gaskiya a wannan karan yana jin nauyin Ubangijinsa ba zai iya komawa ba. To daga nan gurin kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sai mala'ika Jibril ya ɗauko shi suka dawo. A wata ruwayar aka ce bayan sun dawo wannan masallacin na Qudus, a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara tawaga ta annabawa ya jagorance su, ya yi musu mai limanci na sallah. Wanda wannan shi yake nuna cewa ishe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagora na annabawan Allah baki ɗayansu. Domin misali kasantuwar cewa shine wanda ya ja su sallah ya musu limanci, yana nuna girman shi da darajar shi da ɗaukakarsa. Domin kuma shine ya kasance dama shine katimul anbiya kuma mafificin annabawa. To ƴan uwa, wannan kaɗan daga cikin irin hadisai ko nasoshi da suka tabbata game da abin da ya shafi wannan al'amari na Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan wanda tafiya ta farko ita ce tafiya ta Isra'i wanda aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga masallacin harami zuwa masallacin Kudus. ‘Yan uwa, a ƙarƙashin wayannan aya da muka ji Akwai abubuwa muhimmai na fa'ida da ya kamata mu riska. Daga ciki, kamar yadda na bayani tun a farko, suna ƙara tabbatar mana da inganci ko sahihanci na al'amarin wannan Isra'i da Mi'raji. Kamar yadda na faɗa, domin har a yanzu akwai waɗanda suke inkarin ma afkuwar abin, wanda daman can kai tsaye a lokacin kafirai sun yi me, sun yi inkarin shi. Domin lokacin da manzo sallam ya dawo, a wata ruwa ya ce aka bayan ya dawo, daman a cikin dare aka yi tafiyar. To da gari ya waye, sai kafirai da sun saba zuwa a nemi labari a gunshi, ko kuma a zo a mai izgilanci. Sai ake tambaya shi me yake faruwa, sai ce akwai sabon labari, sai ya ba su labari. Aka ce haba, wannan abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Na farko ya ce an yi tafiya da shi daga masallacin harami zuwa masallacin Qudus, wanda a ka'ida duk wanda ya san girma ko tsawo na tafiyar da ke tsakanin Makka da can ƙasar Sham inda masallacin Qudus yake, tafiya ce ta shekara ta kwana 40. To yanzu kuma a ce an yi shi a dare ɗaya? To ba a nan iya mamakin yake ba, bayan an gama kuma aka ce an tafi da mutum sama, ga irin wani abubuwan da suka faru. To dama kuma su ɗabi'ansu ne, duk abin da maza sallan ya zo za su me, za su karyata shi. Amma Allah ya nuna musu cewa me, sai aka ce to tunda haka ne, sai aka zo aka ce bari a zauna a tambaye shi. Ai akwai waɗanda suka san me masallacin Qudus. Sai aka fara tambaye shi ya yake, ya faɗa ya guri kaza, abin da ya ba su mamaki. Kun ga a nan gurin me, sai gaskiya ta bayyana, fa buhita allazi kafar. Wa'inda suka kafirta sai suka me, sai suka ji kunya. To a nan gurin za mu ga cewa ishe lalle wannan aya ta tabbatar mana da inganci da sahihanci na wannan al'amari na me, Isra'i da Mi'raji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau ƴan uwa, akwai maganganu na malamai cewa shin wannan al'amari na Isra'i da Mi'raji an yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a farke da jikinsa, ko a'a an yi Isra'i da Mi'raji da shi yana bacci kuma da zuciyar shi ba da ruhinsa ba da gangan jikinsa ba. To wannan shi ma mahalli ne na saɓani cikin malamai, amma abin da ya fi mafi inganci wanda duk mafiya yawancin littattafan tafsiri suke kawo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da Mi'raji da shi da yana farke kuma da gangan jikinsa ba da ruhinsa ba, ba kuma yana bacci ba. Domin suka ce idan da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da Mi'raji da shi a bacci ne, to ai da mun ba wani abu ne na al'ajabi ba, saboda mafarki komai yana iya mai faruwa. Kuma da a ce hakan ne, hatta su kafirai ma ba za su mai ba, ba za su karyata shi ba, saboda sun san me, ai tunda mafarki ne komai zai iya faruwa. Sannan akwai abubuwa na al'ajabi da su nuna maka cewa misali tunda an ce mutum har ya hau abin hawa, to lalle an san ɗabi'a na hawa abin hawa shine yake hawa ba ruhi ba. Mun gane haka nan. Duk da haka wasu malaman suna cewa wannan baya nuna cewa ko yana ba zai nuna cewa ba zai kora cewa ta iya yiwa manzo Allah sallallahu kafin al'amarin ya afku da shi na zahiri yayi mafarkin abin, domin galiban ma kafin wahayi ya zo masa yakan fara ne da ni ar-ru'ya as-sadiqa, ko yakan fara mafarki. To suka ce hakan yakan iya faruwa. To amma dai abin da yake na zahiri shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da malaman tafsiri suka tabbata shine an yi Isra'i da Miraji da shi da me, da jikinsa da kuma me, yana farke ba yana cikin bacci ba. Haza wallahu alam game da abin da ya shafi al'amari na wannan mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Isra'i da me, Mi'raji. Insha Allah malama za ta karanta mana aya ta gaba da yanayin lokaci ya tunkaro.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا
Saboda lokaci.
Allah ya saka da alkhairi. To, Allah madaukakin sarki bayan a aya ta farko ya yi magana akan al'amari na kissa ta Isra'i da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara magana akan ko ya dora da magana akan al'amari da ya shafi Annabi Musa alaihi salam.
Inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ataina Musa alkitab, muka ba wa Annabi Musa wa littafi, wanda littafi shine littafi na mai at-taura. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il, muka sanya wannan littafi ya zama shiriya ga wa banu Isra'il. Allah tattakhidhu min duni wakila, Allah tattakhidhu min duni wakila, saboda kar su riki wani a maimakon Allah a matsayin mai majingina ko a matsayin mai mataimaki. Sai Allah ya ƙara cewa zuriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Ya ku zuriya, ya ku ƴaƴan waɗanda muka ɗauko tare da annabi Nuh, innahu kana abdan shakura, lallai annabi Nuh ya kasance shi bawa ne na Allah Maɗaukakin sarki mai yawan godiya. ‘Yan uwa, a wa'innan ayoyi bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani game da al'amarin da ya shafi annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ɗora akan al'amari nawa na Annabi Musa alaihi salam, wanda ya kasance annabin Allah ne kuma me wanda Allah madaukakin sarki ake ce mishi kalimullah, ko wanda Allah ya magana da shi. Sau da yawa Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yakan haɗa ambatan Annabi Musa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan sau da yawa akan haɗa magana akan ko ambatan attaura, littafin da aka ba annabi wa Musa, da kuma Alƙur'ani mai girma. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan ya gama magana akan waccan kissa ta Isra'ila maza sallam yake cewa wa ataina Musa alkitab, shine ai muka ba wa Annabi Musa me at-taura ko waja'alnahu, ai muka sanya wannan littafi na at-taura ya zamanto me shiriya ne ga banu Isra'il, saboda kar su riki wani Allah a matsayin me majingina, ya zamanto ba su da wani majingini ko maraba in ba Allah madaukakin sarki ba, kuma kar su bauta wa wani wa, domin bai babu wani abin bauta facewa koma bayan Allah. Domin Allah madaukakin sarki ya sauka wa kowanne annabi cewa ne a bauta mishi shi shi kadai. Wannan ina ji shine jigon sako na kowanne annabi in ya zo ga al'ummarsa, shine a bauta wa Allah shi shi ne shi shi kadai, kar a haɗa shi da mai da abokin tarayya. Sannan sai Allah madaukakin sarki yayi kira yake cewa ku ya ku zuriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku zuriya ko ƴaƴan waɗanda muka tseratar da wa muka ɗauko su tare da annabi Nuhu. Mun sani cewa lokacin da annabi Nuhu ya yi ta kira zuwa ga abi Allah madaukakin sarki, ƙarshe suka ƙi, mutanensa suka bijire, wanda annabi Nuhu ya ɗauki tsawon shekaru yana kira ga abi Allah, abi Allah, amma ba mai ba, bai samu waɗanda suka amsa mashi ba sai ɗan kaɗan. Ƙarshe annabi Nuhu ya yi addu'a, kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa, ya bashi umarnin cewa ya mai, aka ce ya sassaka jirgin ruwa, ya sassaka jirgin ruwa, aka ce to duk wani wata halitta a ɗauki mace da namiji a saka a cikin wannan jirgin ruwan. Haka nan annabi Nuhu duk wanda ya shiga, annabi Nuhu ya koma yana kiran mutane a zo a shiga wannan jirgi. Ƙarshe abin da ya faru ya faru na ruwan tufana, duk wanda bai kasance a cikin wannan jirgin ba to sai da ya halaka. To sai zamanto waɗanda suka tsere kaɗai a duniya su ne waɗanda suke cikin wannan jirgin. Kenan asalin in muka kalla za mu ga cewa kenan zuri'a bayan daga annabi Adam, zuri'a da ta samu daga annabi Adam ba a samu wata zuri'a da ta tsira a bayan ƙasa ba sai waɗanda suka tsira ko aka ɗauke su tare da annabi Nuhu a cikin wannan jirgin. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku zuri'ar waɗanda muka tseratar da wa annabi Nuhu, shin ba kwa yi koyi da shi wannan baban naku annabi Nuhu, domin ya kasance abdin shakura, bawa ne mai yawan godiyar Allah madaukakin sarki. Ice ku tuna irin ni'ima, kamar Allah subhanahu wataala yana nuna cewa mutane su tuna irin ni'ima da Allah madaukakin sarki ya musu ta aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin ba za su gode wa Allah akan wannan ni'ima ba? Lallai ya zo a hadisai masu girma su yawa cewa, ko ya zo cikin hadisi cewa annabi Nuhu ya kasance bawa ne, idan ya ci abinci yana gode wa Allah, in ya sha abin sha yana gode wa Allah, A dukkanin al'amuransa yana me? Yana gode wa Allah. Saboda haka Allah ya mushi wannan laƙabi da me? Abdan shakura, bawa mai me? Mai yawan godiya. Sannan ya zo shi ma a cikin hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine sayyidin nasu yawmal qiyama, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaban wa mutane a ranar alkiyama. Ko hadisin yana da tsawo, hadisin ash-shafa'a shine na ceto, yanda mutane za su zo gurin annabawa su ce a roƙan musu Allah. To a wannan kawai sai manzo sake cewa sai mutane a cikin hadisin kenan sai su zo gurin annabi Nuhu su ce mishi ya kai annabi Nuhu, kai ne farkon manzo, kai ne farkon wa manzo wanda aka fara aikowa a bayan ƙasa. Ice suka ce haƙiƙa Allah ya sa maka ko ya kira ka da abdan shakura, bawa mai godiya, mai yawan godiya. Fashfa lana inda rabbak, ka yi nemo mana ceto gurin wa Ubangijinka. Wannan hadisi ne mai tsaho. Muhallin shahid a cikin hadisin shine wannan kalma ta cewa Allah madaukakin sarki ya kira ka da bawa mai yawan godiya. Yan uwa, wannan sifa ta al'amari da ya shafi yawan godiya sifa ce da ake son kowane musulmi, kowane mumini na kirki ya zamanto mai gode wa Allah a cikin al'amuransa. An rawaito daga sahabi Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah la yarda anil abd, lalle Allah yana yarda da bawa ayyi akula al-akla, wanda idan ya ci wani abinci aw yashriba shirba, ko kuma ya sha wani abin sha, fa yahmidullah alaiha, sai ya gode wa Allah kan wannan abin. Yan uwa, ishe duk bawan da ya zamanto mai yawan godiya, sai mu koma mu kalli kanmu. Shin duk lokacin da muka samu wata ni'ima ta cin wani abinci ko shan wani abin sha, mukan tuna da wannan ni'ima ce daga Allah, ba wayen mu ba ne ko dabaran mu? Muna gode wa Allah akan wani al'amari? To idan ba ma kenan ya zamanto mai ƙalubale gare mu, mu zamanto masu godiya ga Allah madaukakin sarki, musamman duba da wannan hadisi da maza su nake cewa lallai Allah madaukakin sarki yana cewa yana yarda da bawa da wanda ya kasance duk abin da ya ci sai ya gode wa Allah, duk abin da ya sha sai ya gode wa Allah. To haka ne yar uwa ake so mu kasance a ɗora ƴaƴa a kai, domin duk abin da kika gani ko kika ji na abin da ya shafi me da zai tseratar da ke, to so ake yi ba iya ke kaɗai zai tsaya ba, duk wanda yake kewaye da ke zama to kin me kin isar da wannan al'amarin. Domin Allah madaukakin sarki cewa ya yi walladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunan ku da iyalanku daga wuta. To mu zamanto masu ɗora iyalanmu akan tafarki na abin da yake shine daidai, shine me mu zamanto masu godiyar Allah madaukakin sarki. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa la in shakartum la azidannakum, in kuka zama masu godiya kuka gode sai Allah ya ƙara muku. Komai kankanta abin da Allah ya baku kuka gode wa Allah a ciki, to sai kaga Allah ya ga wannan godiyar da kamai kuma ya me ya ƙara maka. Duk da godiya fa da zaka yi ba wai za ta ƙara Ubangiji wani abu ba ne. In ka gode, wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, ko duk wanda ya gode ya gode wa kansa. In kuma mutum ma bai gode ba, abin da godiya za ta amfanar da Allah. Mun gane, kai dai abin amfanin akan ka zai dawo. To ƴan uwa, yana daga cikin abin da wannan aya take nuna mana cewa shine mu zamanto bayin Allah masu yawan me, masu yawan godiya.
Kusan yanayin lokacin ba? 11 da minti. Mun tambaya guda ɗaya ko a ci gaba?
Ina ganin saboda yanayi in muka shiga ayoyin gaba lokaci ba lallai ya kai mu ba, wataƙila za mu iya yin birki a nan gurin zuwa ranar juma'a in Allah madaukakin sarki ya kai mu da rai da lafiya sai mu ɗora. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka ji cikin wannan zama na wannan rana Allah madaukakin sarki ya amfane mu da shi duniya da lahira, ya sa mana albarka a ciki, ya ba mu ikon kwatanta aiki da shi.
Na tambaya guda ɗaya.
Insha Allah wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Za a amsa tambaya ƙwaya ɗaya ce akan Isra'i. Ƙwaya ɗaya ce dama. Za a amsa. Tunda akan Isra'i.
Wai malama dan Allah, a lokacin da aka yi Isra'i ne da Mi'raji, sauran duk annabawa na'am guda ɗaya ce. Guda ɗaya ce.
To, kamar yadda yan uwa suka sani, a ƙa'ida tsarin mu da shine idan muka tashi al'amari na tambaya, muna barin tambayar da aka yi yau, washe gari insha Allah sai mu karanta ta. To ina ganin an ce tambaya guda ɗaya ce, bari mu duba mu ga abin da tambayar ta kunsa.
Akan Isra'i.
Wannan ta cewa tana cewa malama dan Allah, bayan ta yi sallama, tana cewa a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, shin wai a wannan lokacin sauran duk annabawan da suka haɗu da shi, ina jin tana nufin manzo Allah sallallahu ko duk suna raye ne ko kuma sun yi wafati ne? Domin na taɓa jin wani karatu na cewa sai wanda annabawa, sai yana cewa sanda annabawa suka yi wafati sannan aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, ‘yar uwa, mu sani cewa irin wannan al'amari na gaibu ba wai yana kore cewa misali babu abin da yake mai girma a gurin Allah madaukakin sarki. Tabbas annabawan Allah madaukakin sarki annabawa ne dukkaninsu, mafiya yawancinsu ma yanzu kaburburan suna nan a cikin masallacin Qudus. Ina jin banda Annabi Isa da ya tabbata cewa yana nan a raye, inda Allah madaukakin sarki ya nuna mana a cikin, ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ko yake cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ko shi an dage shi ne yana nan. Mun gane? To kenan mafi yawancin su dukkan su sun rasu, amma wancan kudura ce ta Allah madaukakin sarki da ya sanya me wancan al'amari ya faru. Muka kalla za mu ga al'amari ne na me na gaibu, al'amari ne na me na gaibu. Shi tun da kan yadda al'amarin ma ya faru ya isa ishe mu me nuna mana cewa aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ai kusan duk abin da manzo sallallahu ya faɗa a cikin wannan al'amarin al'amari ne na gaibu. Shin ba mu ga bayan na farko ai kafin a zo ya haɗu da su a masallacin Qudus ya me ya gansu a sammai da ya je, kuma har suka yi maganganu da su da sauransu. Kuma kar mu manta bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har gurin da ake kira da Sidratul Muntaha sai da ya je, shine gurin da al'arshin Allah madaukakin sarki take, kuma a nan gurin Allah ya mishi wahayi. Duka wannan abubuwa ne na gaibu wanda in ka duba akwai ruwayoyi da ake faɗan ya ga kaza ya ga kaza da sauransu. Wannan kawai mun ɗauko ruwa da take mai ɗan takaita ne da sauransu. Wallahu a'lam. Allah Ubangiji ya samu dace. To wannan ina ganin dama ita kaɗai ce tambayar da aka rubuto.
Ɗaya ce.
Insha Allah sai Allah ya kai mu zama na gaba sai mu ɗora mu ji kuma akan ayoyi na gaba abin da suke magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ganin sai dai za mu yi addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام حيوم القيوم. Ya Ubangiji Allah, muna tawassali da sunayenka tsarkaka. Ya Ubangiji Allah, dukkanin munan kowa ka san bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji Allah, ka sanya mu cikin bayinka da kake yantawa a wannan wata daga wuta zuwa aljanna. Allah ka sanya mu cikin bayinka da zaka datar da su wajen ayyuka na alkhairi. Ya Ubangiji Allah, ka shiga cikin al'amuran mu. Ya Ubangiji Allah, ka shiri zuri'an mu. Ya Ubangiji Allah, ka taimaki ƙasar mu. Ya Ubangiji Allah, ka shirya shugabannin mu. Allah ka sauka mana da albarka. Allah ka sauka mana da albarka. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka duk waɗanda suke ba da gudunmawa wajen gudanar wannan majalisi, Allah ka saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah Ubangiji ka sa wannan abu da muke, Allah ka sa mana a mizanin mu. Allah ka sanya cikin abin da zai amfane mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.